Satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa.
Yanzu na bada 150 ta fita. Kaga da na bada naira 3,000. Na zo na bada 2,000 a wurin mai faci. Na zo kuma na ƙara maka naira 2,000, 3,000 ba naira 90. In aka haɗa da wannan 150 ɗin, kaga lissafin fa yana nisa fa.
Wani yaro kenan baban Badaru?
Ki daina mun tambayar ganganci. Idan ba Badaru ba, wa zan tambaye ki a gidan nan?
To Alawiyar ubarka ce. Aba, ba uwata bace ba, amma ko da uwata ce na riga na yi mata alƙawari. Kaga fa, ka shiga hankalinka ba kana shiga abin da ba ruwanka bai na ruwanka da Alawiya.
1,000 oga Goje?
Eh, 1,000 za ka kawo.
Haba, kullum shi kenan da a ringa yagata, a ringa yagata, a ringa yagata, kilishi ne ni.
Alawiya.
Na'am.
Wai yanzu ba ki karɓo albashin ki bane?
Na karɓo.
Baba, da shi fa take siya mama fa kuɗin magani.
Gidan Ja'ira ga haihuwa bai ga marmashi a jikin ki ba. Alawiya, kin ga abin da nake gudu. Kin ga abin da nake gudu. To talla wayannan kuɗin. Na zo tattali kike ka sanya ta makarantar nan, ba za ta makaranta ba, ta ƙara lalacewa.
Daɗin Kowa.
Hannunka dai.
Yawwa.
Da Allah tambaya nake.
Allah sa na sani.
Wani muke tambaya mai suna na Dodo.
Wallahi ban waye shi ba.
To don Allah ko labarinsa baka taɓa ji ba?
Wallahi ban taɓa ji ba. Sai dai ku yi haka, ku haka ku duba. Ko za ku samu wanda ya san shi.
Shikenan, mun gode.
Ga wannan ba komai a hannunsa. Eh, ba komai a jikinsa, kuma yaron nan ba shi bane ma wanda muke tunani.
Kandala, ki bi ni a hankali. Kin gani? Mu je. Na ina ne?
Kwata.
Ala la tanalul ilma illa bi sittatin sa'un bi ka am kinga kan wallahi zan bambake ki. Ya za ki rinka zana kamar kina jan jirgin abin nan tarago. Ala la tanalul ilma illa bi sittatin sa'un bi ka amma jamu'iha bi bayani. Kandala, wallahi ki bi ni hankali. Allah zan bambake ki. Ki rinka zana. Idza kunta ya hadha gariban musafiran alayka bi taqwallahi wasumtu wasabari wala tazhabil arda fatarda ma'arradi alayka bi taqwallahi wasumtu wasabari idza kunta menene?
Sadaka.
To in ce da baki rage ba, Allah saka da alheri, Allah ya saka mahaifa, Allah ya kiyaye hanya. Ala la tanalu ilma illa bi sittatin fala ta'jal bi amrika wasadimhu fama salla asaka ka mustadimi. Kandala, kandala, lafiya, kandala, me ke faruwa? Kandala, me ke faruwa ne? Kina ina?
Ni ma ban.
Wato mutanen sun fara tsaya ta zuwa, ki hanzarta mu fita, kandala.
Ke, kul kika tsuguna kika mutane kashi a wurin nan. Ke wani irin sakarci ne? Kika bar yarinya ta ne mata tsuguno a titi.
Yi haƙuri bawan Allah, baƙi ne mu, kuma ba mu san kowa ba, gashi mun gaji.
Gajiya hauka ce? Bana son maganar banza.
Malam, wani muke nema mai suna na Dudu, don Allah ko ka san shi?
Ai ka ji da tsiyar. A babban gari kamar Daɗin Kowa, wane ne zai tsaya neman miki wani wannan na Dudu?
To, ko?
Ko me? Ke, kin ga ba ni a cikin wannan shiriritar. Ku tattara ina ku ina ku, ku sai da dare muku. Kin ji ko?
To yi kenan. O ni yasu, kowa na sabgar he. Babu wanda ya kula da halin da kake ciki. To binni ba a taimako kenan? Ta yi mu tafi. Yawa Jummala, ki riƙe masa hannu. Bari in shiga cikin gidan nan ko Allah zai sa mu dace. Gafaran ku dai. Gafaran ku dai masu gida.
Nan ne Allah ya mana aikin gafara. Sannu da zuwa, yawwa sannu. Sannu da zuwa. Ƙaraso ga gurin zama. Bismillah, zauna. Sannu da zuwa. Lafiya baiwa Allah, na ganki kamar ba nutsuwa a tattare da ke.
Baiwa Allah, baƙi ne mu.
Bari na kawo miki ruwa. Ina zuwa, ina zuwa. Bismillah, ga ruwa ki sha. Daga ina?
Baiwa Allah, baƙi ne mu. Mun higo binni ne. Ina neman mai gidana na Dudu. Ko Allah ya sa kin san hi?
Baiwar Allah, ina zan san mai gidanki? Ai matar aure ce ni.
Dama muna neman makwanci ne. Da yarana guda biyu na bar su a ƙwar gida kafin Allah ya sa gobe gari ya waye sai mu tafi.
Baiwar Allah, kuma kina tare da yara amma kika shigo kika bar su a waje?
I fa, ai na ga wani mutum ne ya fita daga nan gida. Yana ta faɗa. To na yi zaton ko bai son yara ne, shi yasa na ajiye su ni kuma na higo ni kaɗai.
Eh, gaskiya haka ne. To amma gaskiya maganar makwanci ba zan iya miki alƙawarin baku gurin makwanci ba. Sai dai idan za ki iya jira.
Idan Allah ya taimaka dan ya daɗe da fita, ko da zai zo yanzu sai ki tambaye shi, in Allah ya sa an dace sai ya baku.
To hi kenan. Da Allah ba ni buta zan kewaya makewayi.
To ba damuwa. Ga buta nan. Gashi. Ga ƙofar banɗakin.
Ai ba zai yiwu ba.
Sannu da zuwa, Baban Badaru.
A'a. Wannan yaran fa da na gani a ƙofar gida. Har da wani tsibin kaya a wajen azube. Wannan yaran sun yi kama da 'ya'yan da matan da na kula ɗazu. To. Ki ce 'yan uwanki ne suka zo.
A'a, ba 'yan uwana ba ne. Baƙuwa ce ta zo daga ƙauye. Shine suke neman a taimaka musu da makwanci kafin Allah ya sa gari ya waye.
Shine sai kika ba su gurin kwana kenan ko?
A'a, ban ba su gurin kwana ba. Dama na ce ta ɗan jira ko Allah zai sa ka dawo yanzu, in ya so sai ta tambaye ka. Domin ta ce a taimaka musu koda da zaure ne kafin safiya.
To.
Don Allah bawan Allah, ko a zauren ne mu sai mu kwanta kafin garin ya waye.
Ke, ba ku na gani ɗazu ba ne?
Ni mu ne.
Ai kun ga irinta. Kin ɗebo yara, raɓe-raɓe, kin shigo birni. Biki san kowa ba, biki san inda zaki ba. Sannan kuma ni a zo a ɗora min wahalar da ban shirya mata ba. To sam ba za ta taɓa sa'uwa ba.
Baban Badaru, wannan baiwar Allah a bar a taimaka a tausaya mata ne. Saboda Allah, kuma ka san kowa ya taimaki wani, Ubangiji Subhanahu wataala shi ma zai taimaka masa. Ya kamata a taimaka musu ko da zauren da ta faɗa ne.
Sannu.
Kafin safiya.
Sannu, sarkin taimako.
Allah shi ne mai taimako.
Kin ga ba ni son dogon zance. Babu wanda zai zo ɗora min wata wahala faɗat.
Menene abun wahala a cikin taimako? Me abun wahala, Baban Badaru?
To yanzu in na ba su zaure abin da za su ci da karin kumallo fa.
Alhamdulillahi, in dan ta wannan ne ni wallahi babu matsala. Na ɗauka.
Kin ɗauka?
In dai ka amince ni ba wani abu wallahi.
Kin ɗau nauyinsu?
Insha Allah.
Sannu inna. Binta.
Na'am.
Ɗebo min ruwa a moɗa.
Marasa ta fasaha.
Inna? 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 Inna lillahi wa inna. Inna! Inna lillahi wa inna.